Ni sunana Abubakar Suleiman daga halkar Amirul Muminin na Na'ibawa. A halkar mu ina jagorantar kwamitin AA level. AA level yana nufin kwamitin da yake daga wanda suka yi makaranta, duk wanda ya makaranta secondary to above. Ina jagorantar wannan kwamiti domin mu zauna mu shajja a kanmu me mahimmancin karatun da muke ga harkarmu, wani gudunmawa karatunmu zai bayar ga harkarmu da muke. Sannan ina jagorantar kwamitin shuhada. Kwamitin shuhada muna bibiyar gida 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 da list ɗin brothers, a matasa kenan, banda ƙananan yara can kuma da iyaye, muna karɓar shuhada kenan. Sannan kuma ina jagorantar kwamitin, ina ɗaya daga cikin kwamitin mu'tamar na halkar mu wanda muke tsarawa. Bacin idan da'ira nan ta nata, idan muka je mu ma muna tsara namu muna yi. Shine gudunmawar da nake bayarwa a halkata kuma a majalisi na Tukuntawa insha
Kamar yadda aka sani, ni dai sunana Abur Daddaya Abubakar. Ina nan halkar Sayyida Az-Zahra salamullahi alaiha, wanda aka fi sani da halkar Gwammaja. Kuma ni ne dai kusan nake wakiltar su wannan matasa ɗin na halkar na ita Sayyida Az-Zahra salamullahi alaiha. Kuma mukan ba da gudunmawa fannoni daban-daban. Mu gaskiya mukan ko mun tsinci kanmu babu daga cikin irin ko harkokin da suke da yawa da aka kusan mu mukan yi a program ɗinmu ne kama a dunkule. Walalla akan samu wasu suna da majalisai, to amma muna da majalisai amma a matakin halka haka na manya. To mu dai gaskiya a matasance ba mu da wannan a ce akwai 'yan matasa majalisin kaza haka, saboda rashin ko a ce ƙarancin mu, tunda yawa ne kan sa ya zama an raba a ce majalisai haka da sauransu. Amma dai akwai 'ya'yayen 'yan uwa haka wanda suke matasa ɗin kuma daga su wannan majalisai ɗin. Da haka mukan yi ko kuma muna da shadus wanda aƙalla muke yi a duk sati da kuma lokaci bayan lokaci. To na ɗaya akwai irin zaman da muke yi na ranar Alhamis wanda mukan gabatar da du'a'ul kwamai haka. To mukan ko yara haka sukan zuwa haka matasa da wanda ba su kai matasa ba, aƙalla tun da yamma in sun zo akan iya koya musu wannan addu'a ɗin haka. Kuma akan sa fim show haka na jawabin sai da hafizahullah. Sannan ya zama cewa an yi sallar magariba da isha, sai ya zama mun yi addu'a haka nan. Kuma ƙarin ƙarfafar gwiwa mukan sa yaran ya zama cewa har azumi ma sukan yi, ko da mutum baya yi ko Litinin da Alhamis, amma akan kwaɗaitar da mutum, amma aƙalla ya zama ko da ranar Alhamis ya zama cewa ya yi. Sannan sai zama na biyu wanda shi ranar Lahadi mukan yi, shi wannan ya taƙaita aƙalla ga matasa ne haka, su ne suke yin wannan zama ɗin. Kuma shi zama ɗin mukan kwafi ko kuma mun kafi zaman da ake yi na da'ira na matasa na shi wannan gari ɗin, tunda mukan raba shi wannan wata wanda akwai sati ƙwaya 4 a cikinsa. Mukan ba da dama ga matasa zama cewa a ba su wani maudu'i su zo su gabatar, kamar yadda ake debate a mu'tamar. Wata ma muna raba debate ko quiz ko irin su tuna baya a harka ko siyasar duniya jiya da yau da dukkanin topic dai haka akan sa 'yan uwa saboda su iya yin magana haka da sauransu. To bayan wannan shi ma mukan yi kamar su batun aikin gayya da waye da sauran dukkanin ayyukan dandalin matasa haka ne. To na san dai tunda na yi batun na yi shimfiɗa ba yawa ne mukan yi a dunkule, kuma yake zama dan aikin da za a yi ne nake jagorantarsa, in dai ba ya zama bana nan ba sai ya zama a wasu ba da yan uwa haka an je an yi haka nan. To wannan daga kaɗan daga cikin gudunmawar da muke bayarwa, muna fatan Allah ya karɓa mana.
Barakatu. A gaskiya ni banda an ce a ce wani abu, gaskiya ni ina ga ni gaskiya mai rauni ne. A illa iyaka dai alhamdulillah, na kasance ni ina halka Kurna ne.
Kuma a halƙar Kurna ina majalisin Bacirawa ne, kuma da ke shi majalisin Bacirawa, waɗanda suka sani suke halƙar, ya ɗan kasu kusan kashi huɗu ne gaskiya. So a dai ɓangaren da nake, ina dai ba da gudunmawa daidai abin da zan iya yi gaskiya. A wannan kenan. Sannan kuma a matakin halka muna dai zuwa zama, a yi zama da mu, kuma alhamdulillahi daga ƙarshe dai na tsinci kaina a cikin kwamitin shuhada. So ta wannan janibin kenan. Sannan kuma aka zo matakin da'ira, alhamdulillahi na san aƙalla kusan sama da shekara 3 zan ce ko 4, na kasance ɗaya daga cikin kamar alƙalai na maulidin Imam Ali alaihi salam, wanda kuma muna tare dai da su Malam Abdullahi suna ta guiding ɗinmu, wanda ya kai ya kawo kusan abin da aka yi a bana. Alhamdulillahi sun tsaya mana, sun sa ido, kusan dai zan iya cewa mu muka yi maki musamman a matakin halkoki. So alhamdulillah gaskiya ni wannan gudunmawar ita ce kaɗai abin da nake ɗan iya bayarwa ta janibi na isha.
So dai ni da na hau nan ne in an yi jawabi sai in ɗan yi jotin. So amma dai sai aka ce sai na ce wani abu. To ni dai kamar yadda Malam Abu Darda ya faɗa, sunana Salahuddin Muhammad Yusuf daga halkan Imam Baqir a Kawo a nan cikin gari kenan. So ina dai iya abin da zan iya yi, iya ƙoƙarin da zan iya yi nake iya yi. A matakin halka dai, to tunda an ce abin da ya shafi gudunmawa ne, saboda ni wasu 'yan shekaru baya gaskiya kamar 4 haka ni bana nan. Amma dai da na dawo na ɗan samu wani guri na raɓe a halkar, ina ɗan daidai gwargwadon ba da gudunmawa, kamar abin da ya shafi kamar mu'tamar a matakin halka. Dan na san tsawon kamar sama da shekara 8 haka ana yi, an yi sama da karo na, in ban manta ba, ba na iya kiyayewa ba ne, amma dai an yi da yawa, ya haura karo na 10. So kuma dai akwai daura da ita halkan Kawo ta yi kamar watan baya kenan lokacin da ake hutun makaranta. So kuma kusan dai 'yan uwa sun ce in jagoranta. To alhamdulillah dai wannan na daga cikin kamar gudunmawa. Sai kuma wanda kowa yake iya gani, an ce wannan Salahu mai raunin ya ɗan kula da walfayar 'yan uwa. To daidai gwargwado gashi dai muna yi, muna fatan wanda muka ɗan yi ma ba daidai ba za a yi mana afuwa da sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Fatima Yahaya. To ni dai ba wani abu nake a cikin harkar nan ba, kawai dai sun ɗan manna mun. To ɗan aikin da nake yi dai ba wani abun bane. Ni dai ina cikin kwamitin shuhada, kuma ina koyarwa ne a cikin Fodiya. Shikenan dai.
Magana gudunmawa, ni gaskiya a gudunmomin ma da yawa, gaskiya ba ɗaya ba nake bayarwa. Gudunmawa ta da yawa. Ni matashi ne a cikin dandalin matasa. Ina ba da gudunmawa ta harkar waƙa, ina badawa ta hanyar isma, ina bayarwa ta abin da ya shafi harisanci, ina bayarwa ta abin da ya shafi media. To kun ga ko nan gudunmawa ce, ko ba haka ba? Kuma alhamdulillah ko ta wani janibi, shukuran lafara, muna wa Allah godiya, muna iya ƙoƙarinmu. An gane ko? Iya wannan ma in na ce wa salamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum. To ni dai sunana Karibullah ne M Yusuf. Na fito daga Gwarzo Zone, Madobi Subzone. To dai ni ina daga cikin 'yan kwamiti masu shirya IBC na Gwarzo Zone, wanda ina ba da gudunmawa ta wannan, kuma sannan ina daga cikin masu shirya mu'tamar na Madobi Subzone, wanda shi ma kuma alhamdulillahi. Sannan a gende a can gida ina wakiltar matasa wajen tattara kuɗaɗe na haƙƙin sha dawo. To wanda dai alhamdulillahi wa'annan shine abin da muke ɗan iya taɓuka muke yi, da kuma sauran abubuwan ma da suka zama.
Assalamu alaikum. Sunana Amina Abdulkadir Hassan daga Gwammaja. So a gaskiya ni dai a halka bana ba da wata gudunmawa sosai, sai dai guda ɗaya, idan za a yi maulidin Imam Ali Ina taimakawa wajen karɓar gudunmawa. Amma alhamdulillahi, a da'ira ina ɗaya daga cikin mutane 14 adadin ma'asumai wanda suke taimakawa matasa a yanzu.
Sunana Abubakar Sirajo daga halkar Ƙofar. To, insha Allah ina ba da gudunmawa a ɓangaren kwamitin aikin gayya, kuma sannan ina ba da gudunmawa a ɓangaren harisanci, ina ba da gudunmawa ɓangaren shuhada. Insha Allah waɗannan gudunmawan su nake bayarwa. Alhamdulillah.
Karatu haka, karatu ga yara na majalisi da kuma karatu a wajen zama na halka. Sannan muna ba da gudunmawa ta janibin kwamitin aikin gayya, akwai kwamitin zama, akwai kuma kwamitin midiya. To wannan a ɗan taƙaice kenan ta janibobin da dai muke bada. Akwai kuma wasu ɓangarorin daban-daban haka dai da yawa a cikin harka wanda insha Allah muna babba da tamu gudunmawa.
Halka halkoki, halka mai rumbun ma'aiki, halka mai matasa, halka mai harisawa. Kun san komai namu na daban ne, mu muke fadda samfur sannan kowa ya ɗauka. A gaskiya halkar Kurna in za mu kwana mu yi ni gaskiya ba za mu iya furta ayyukan da 'yan halkar Kurna suke ba. Amma daga ciki akwai muna tara, akwai duk zaman da ake yi duk sati a kowane majalisi matasa sukan zauna, da yawanci mukan zauna ne ran Alhamis, zami da a'ul kumer, sannan za a yi bayanin abin da ya shafi matasa da kuma su tarbiyyar yaran matasan. Sannan kuma a cikin halkar Kurnar dai kowane majalisi Sheikh Turi ya assasa tun yana nan, ya assasa makarantu domin tarbiyyar 'ya'ya 'yan gwagwarmaya. To gaskiya mu muna cikin halkokin da har yanzu namu makarantun suna nan, ba su mutu ba, a raye suke, kuma har gobe har jibi suna nan a rayen, za su ci gaba da rayuwa. Wassalamu alaikum.
Kun ji kirarin halka mai baba da baba, halka mai 'ya'yan Shek Malam Muhammad Turi, halka 'yan boko. Idan kana son ka samu 'yan boko mala sai Na'ibawa. Halka mai cin kofi na Amirul Mu'minin ɗai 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 har sau uku a shekara 3 a jere. Halkar da ba a karo da mu sai an waɗe. Halka mai mu'ujiza, dole ƙanwan naƙi kenan, rugun babban motsi. Kola ya ji mu insha Allah.
Kamar yadda shi Malam Abubakar ya faɗa, kamar ya irin ƙara ɗin nan ban kai matsayin ba, amma ya ban matsayin tun da ala misali muna da fudiya, kuma ni ce zan ce malama a cikin makarantar. Sannan ba wajen dandalin matasa haka ni ce mai dai kula da dandalin daga brothers har sisters. Hakan yana samuwa ne daga ƙarfafawa daga wajen iyaye, shi yasa abin ya zama ana ganin kaman muna yin ƙoƙari, amma ƙarfafi ne daga wajen iyaye. Da haka ni a nawa da Allah a baiwa iyayen muhimmanci, musamman uwa.
Har yanzu dai ana Na'iba, da yake Na'ibawa halka ce mai faɗi, mai cike da mu'ujizozi da yawa. Halka ce mai kayan marmari, duk da na ji ba a faɗa ba, amma halka ce mai matuƙar muhimmanci a cikin wannan gwagwarmaya da ake. To ni suna na Khadija Khalid, ina cikin majalisin 'yan lemo, ina ɗaya daga cikin wanda nake ba da gudunmuwa ta halatta gurin zama ko a ina ne aka sanar da shi na dandalin matasa. Sannan kuma mu mun taso ne a majalisin mu ba mu da fodiya haka. Mun taso mun ga har mun girma haka ba mu da fodiya, sai dai makarantun amawa. To sai muka yi kishin kanmu, bai kamata a ce muna yan gwagwarmaya mu dinga zuwa makarantun amawa ba. Muka haɗu mu da wasu yan uwa haka, ban mu huɗu ba, muka ce sai an samar mana da fodiya dole dole. Muna yin fodiya ne yanzu a cikin gidan iyayenmu, ba wai ginanniyar fodiya ce da mu ba, saboda mun damu mu. Haka ma za a yi bikin sauka a shi majalisin namu, za mu kawo muku goron gayyata ma insha Allah.
An dai baya ne aka dawo, halkar Rasulul Akram ce ta ƙara dawowa. Halka mai majalasi ɗaya bayan ɗaya, majalasi 14. Halka mai hafizai, halka mai 'yan boko, halka mai sabon Halka mai Yarbawa, halka mai runduna kala-kala. To insha Allah ni dai ina ba da gudunmawa ne a ɓangaren dandalin matasa. Ina ba da gudunmawa ɓangaren kwamitin zama, kwamitin ziyara, kwamitin mu'tamar, ko a ina mu dai in dai ɓangaren ba da gudunmawa ne, muna ba da gudunmawa insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Kazim Abdulkadir Gwammaja. Ni gudunmawar da nake bayarwa a halka, idan za a yi maulidin manzo da maulidin saida da na Imam Ali, muna zuwa gurin aiki mu ba da gudunmawa, haƙa, ɗauko wannan, ba raba kulli, duk da wata gudunmawa da ta kamata. Insha Allah duk muna bayarwa. Ta fannin aikin gayya, makabarta, insha Allah muna zuwa mu aiki daidai gwargwado. Kuma ina ɗaya daga cikin kwamitin mu'tamar da muke taimakawa a wannan muhallin, a wannan mu'tamar na wannan shekarar insha Allah.
Insha Allah hakan Sabon Titi ba sai ka faɗi kaza, ya riga ya gama duk abin da zai faɗa a kanta. Kuma abin da dama na ƙara fahimta shine aƙalla a gane a kowane ɓangare wane irin gwaraza wannan ɓangaren suka samar a wannan ɓangaren. Da haka alhamdulillahi sunana Musa Fodiya Lagos aka fi sani. A harkar Sabon Titi nake, kuma a harkar musulunci akan ce da ni nake wakiltar Lagos, yanzu kuma ni nake wakiltar yankin kudu a harkar musulunci. Sannan kuma a lokacin struggle tun da aka fara har aka ƙare, ni nake wakiltar matasa na ƙasa a gurin struggle, kuma mukan ba da gudunmawa a ɓangaren isma. Kuma sannan ni nake riƙe da kwamiti na alaƙan Kiristoci da 'yan uwa a ɓangaren matasa a ƙasa baki ɗaya. Kuma insha Allah dai a taƙaice aƙalla harkar Sabon Titin na san ta yi producing ɗin abubuwa daban-daban. Ina iya cewa a cikinta ne akwai irin su shi Alhaji Sagiru, akwai irin su Muhammad Sakafa. Yanzu kuma mun ga dama mu ce harkar Sabon Titi mai mene, mai Dr. Sunusi Abdulkadir. Harkar Sabon Titi mai mene, mai Sirkin Sagi Zakzaky. Harkar Sabon Titi da yawa da insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
To ai idan aka ce Kawo an gama. An gama. Ba buƙatar a ce kaza kaza kaza, suna nan da yawa. Ba lokacin lissafi. To sunana Ammar Labaran Abdulrahman daga halka Kawo. To ni ina ba da gudunmawa ta ɓangarori gaskiya a matasa da yawa. Farko dai ni nake wakiltar shuhada ta ɓangaren matasa kenan a halka Kawo. Sannan abu na biyu, ina daga cikin kwamiti na daura. Kun san halkar Kawo tana daga cikin halƙoƙi da suke gabatar da daura lokaci bayan lokaci. Don haka wannan ma samfur ne sai a ɗauka daura ilmiya. To ina daga cikin kwamitin da suke jagorantar ita wannan daura ɗin. Sannan abu na uku, dukan wasu kwamitoci kusan ina da ruwa da tsaki a cikin wannan kwamitocin ta yadda muke tabbatar da suna gudanar da aikinsu successful. Sannan abu na huɗu, dukkan zama muna daga cikin wanda muke ainihin wakiltar wa'innan zamanmakin a ga cewa an yi zaman ya kammala. Sannan abu na biyar, dukan wani aiki da ya taso a halka, a matsayina wanda nake matashi a halka, sai dai in labari bai zo min ba ko kuma wata uzuri, riƙaƙƙen uzuri, ba wai irin sassanyen nan ba, da zai hana ni in halarci wannan aikin da ya taso a halka. To wannan abubuwan kaɗan kenan daga abubuwan da ayyukan da nake gabatarwa daga halka. Fito ta faɗi.
Assalamu alaikum. Sunana Mardiya Shu'aibu Adam daga halkar Kawo, Kawon Alkhairi, halka mai Fadak, halka mai lambun Sheikh Turi, halkar da Shehu Turi ya ɗaga hannu ya jinjina mata saboda kawo alkhairin da take yi. So, da farko dai ɗaya daga cikin gudunmawar da nake ba da a matasance, ina ɗaya daga cikin wakilan daura ilimiya. Ina ɗaya daga cikin wakilan daura ilimiya, sannan ina ɗaya daga cikin wakilan mu'tamar. Muna ba da gudunmawa wanda ya kasance muna shida kamar tun duk wata ɗaya, sai kuma ya kasance an sauya saboda yanayi na yanayin kuɗin shiga haka da dai sauransu, wasu 'yan uwan suna gaza, sai muke yin shi duk bayan kamar wata 3. Sannan ina ɗaya daga cikin wakilan shuhada. Duk wani infaki da ya kasance na Imam Ali ko na shuhada ko dai wani abin da ya taso na matasa, kusan da mu ake taɓukawa. Sannan na kasance kamar wakiliyar matasan majalisunmu gabaki ɗaya insha Allah.
Na Usman Umar daga Gama, ko mun ce daga halkar Tudun Wada, halkar Imam Husaini a Shahid. To da yake ana magana ne akan abin da ya shafi halkar Tudun Wada, halkar Imam Husaini. Ana magana akan halkar da take gaba a tattaki. Dan in ana magana imani, ƙarshe dai ya zama cewa Ashura ne tattaki. To halka ce wadda take gaba a tattaki. Halka ce wadda take da tagwayen Usainiyoyi guda biyu. Kuma halka ce wadda ita ce aka kawo mai wannan gidan, wato Sheikh Muhammad Mahmud Turi. To da haka in ana magana akan abu
Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Zakiya Muhammad Sani daga halkar Tudun Wada. To ni dai kamar yadda kowa yake gani, halkan mu gaskiya babba halka ce. Halka mai kofi uku a shekara, mai raƙumin Sayyid, mai tagwayen Husainoni. Ko daga haka na tsaya na san alhamdulillah. Don Allah ina neman duk wani ɗan halkar Tudun Wada ya fara ba mu hannu. Da farko dai gaskiya ni mai rauni ce, ina ba da gudunmawa, ina ɗaya daga cikin kwamitin shuhada, kuma ina ɗaya daga cikin wakilan kirawo zama, insha Allah.
Assalamu alaikum, ni dai sunana Fatima Ibrahim daga halkar Fage, majalisin Koki. Kamar yadda aka sani, gaskiya mu dai Fage ba mu da yawa, kusan mu ne jaririyar halka. Sannan ba mu da wani matasa sosai, matasan mu ba mu da yawa, kuma yawancinsu duk sun yi aure. Wannan shine yasa ba a samu aka samu ƙarancin mahalarta, gaskiya duk sun yi aure, sai ƙananan yara da suke kuma makaranta. Wannan ne yasa ba su samu zuwa ba. Gaskiya ni dai 'yar gudunmawar da nake bayarwa a halƙar mu shine ina ƙoƙarin haɗo kan matasanmu domin ganin mun yi aiki, mun ba wa sai gudunmawa yadda ya kamata. Sannan 'yar gudunmawar da nake bayarwa shine ina ƙoƙarin haɗa kan matasan halƙar mu da kuma na zones ɗinmu zumunta, domin mu haɗu mu aiki tare mu taimaka wa Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki Hafizahullah.